An gane ai. To idan ka duba abubuwan da suka mana yawa yanzu, a da baya, bari ɗan ɗauko wani matsala guda ɗaya rufe da ita. Kwanan na ga ana ta hayaniya, ni dai har yanzu ban ce komai ba akan abin da ya shafi wata waye ko Maryam Sanda ne ko waye Maryam Sanda, kotu ta yanke mata hukuncin kisa bisa zargin ta kashe mijinta saboda tsananin fushi da nuna kishi har ya kai ga, wato ina so jama'a su fahimci wani abu. Mu arewa, idan da a ce za mu tsaya akan al'adanmu da ɗabi'anmu ko, to mun fi kowa tsari. Wala babu wanda zai nuna mana tsari. Mun fi kowa tsari. Babu wata al'ada take da tsari a duk Najeriya irin al'adan Hausa. A da, yanzu lalacewa ne yawa. A da idan ka ji an ce namiji yana faɗa da matan shi, sai dai ka ji an ce cacan baki ne, ko ba haka ba ne? Ba za ka taba ji an ce gashi an dambace ba, ko kuwa? Daga baya sai muka fara ji cewa mace tana iya cakuman wuyan mijinta, ta cakume shi. Ha'a, mun ɗauka a nan zai tsaya, kawai sai muka je kwatsam mace bayan cakuman ma hawuka take ɗaukowa ta daɓa wa mijinta ta kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina mata suka samu wannan abin? Kuma matan musulmai wanda suke da Qur'ani da sunna, matan musulmai wanda Allah ya ba mu Qur'ani da sunna, me yasa sauran matan ba sa yi? To kaga lalacewa mu kenan. To idan ka duba wannan abin baki ne, duk abin da ya kawo shi lalacewar zuciya ne. Wai shin a da babu kishin ne? Ni fa cewa nake ma fa kusan kishin maza fa yafi na mata fa, ko bai fi ba? In ba ka gane, barin baka misali. Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, ya shigo gida ya ga matarsa na Fatima tana aswaki da icen araki. Da ya kalle ta sai balla mata harara, sai ce: "Ya siwaku araki, ya siwaku hazaita bisa gari ha, ya siwaku araki, amma khifta anni ya siwaku araki, ya siwaku araka." Sai ki cewa: "Law kunta min ahli alqitali qataltuka, ma faza minni ya siwaku siwaka." Yace yanzu ya kai siwaki araki saboda kari na mun wa yanzu miyan mata na kake sha? Yanzu miyan mata na kake sha? Eh, wallahi ka samu rabo da wallahi. Sai ki cewa: "Wallahi yanzu baka ji tsoro ba yanzu yadda na ganka." Da asu a kife yake magana. Allah je la yasbi la yasba'u la yubsiri wa la yasba'u. Sai ke cewa: "Law kunta min ahli alqitali qataltuka." Ita dai la fara ta za ta kalla abu babaki. Yace: "Kai wallahi asu aki da ce a sahun baya ka kake da na kashe ka wallahi." Sai ce: "Ma faza minni ya siwaku siwaka." Duk duniya ba wanda ya taba samun galaba a kaina sai kai wallahi. Amma ba komai. Yanzu da ba kishi ba ne, yanzu akwai kishin da ya kai wallah. Yanzu wannan saboda Allah, akwai wannan manzala sallallahu alaihi ya zauna yana gaya masa sahabbansa, ya ce: "Yanzu da Allah idan wanda ya koma gida yanzu ya je samu matar shi da wani, wani mataki zai ɗauka?" Sai wani sahabi ya tashi cikin fushi ya ce: "Kan bala'i, ai wallahi da ai qudiyal amrul lazi, ai la qudiyal amru, ai da kammala komai yanzu lahi da kujara da lahiza." Sai wasu sahabbai kowa sai ya ga na kallon shi ya tagubi da, "Oh, wani da kishi yake haka?" Annabi ya ce: "Kuna mamakin shi ne? To ai ni ma na fi shi kishi, ni ɗin nan na fi shi kishi." Sai ya ce: "Dukkan ku kuma gaba ɗaya Allah ya fi mu kishi." Kaga ashe dai maza suna da me? Sahabban annabi mata sun yi kishin mazajensu ba, amma ba irin kishi wannan na hauka ba. Akwai sanda na Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ita da na Hafsa sun dafa ma annabi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da sahabbansa, kowa tana rige-rige ta fara kai nata abincin a fara ci. Sai na Hafsa ta dan riga sawa a kwano. Na Aisha ta ga an ɗauko kwanon na Hafsa za a kai, sai ta kira bai wata ce: "Maza ki ɗauki nawa, idan kika ga Hafsa za ta ajana nata, ki bige ta ki ajanawa, ko zai fashe ne kwanon." Ha, kuma sai aka yi haka. Annabi ko yana zaune ana ta faman hira ana jira abinci. Kawai wannan Hafsa ta za ta aje kwanan ta, kowannan ko yana gawa ta zo ta buge kwanan ko ta aje na Aisha. Sai kwanan ya faɗi ya watse, abinci ya watse har kayan manzo Allah da ya bata. Sai annabi ya ce: "Lafiya?" Ta ce: "Aisha." Ya ce: "Na san za a rada."
A ok, shikenan. Sai Annabi ya sa hannu ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, ya zuba kwano kuma da ya fashe. Sai ɗauko na Nana wato ainihin Aisha, sai ce kuma yamma na Hafsa sakamakon kwanan da Nana Aisha ta sa aka fasa mata. Shikenan, an biya ta. Ba shikenan yanzu wannan ba kishi ba ne? Amma kai ka taba ganin sun dambace? Amma sai ya ga mace wai yanzu kawai saboda wai Allah ya kyauta. Wannan jahilci ne da rashin sanin ma addini. Wasu wani irin mutane ne muke rayuwa cikin su ne. Sannan matsala ta ƙarshe, yanzu an yanke mata hukunci. Akwai wasu mutane tsageru, ko in ce mutane sun rabu gida biyu, suna cewa kai madalla, suka ce wai yo na tausaya mata, ayya bai kamata ba, bai kamata a yanke wannan hukuncin ba, kaza kaza kaza. Ai ina ta ganin ra'ayoyin mutane a Facebook, ina ne ganganci ne mutane suke yi. Wanda ya ce to ai shari'a musulunci ake, ai ba shari'a musulunci ake a kasan ba, kawai ta ci bulus. To bari gaya maka gaskiya, duk macen da kaga tana supporting din Maryam Sanda, na ce kai bai kamata a kashe ta ba, to a haddin ka kaka auro ta, ita ma irin ta ce, kashe ka za ta yi ta ga wallahi Allah tsar za ta kashe ka. Amma don ka tana supporting, to ba halinta ba ne. To abin da aka mata an yi daidai ko ba a yi ba? An yi daidai, an yi daidai. Saboda wancan show ɗin da ta buɗe ko sai aka samu mata da ya suka ta kashe mazajensu, ba don kuma saboda an kasa ɗaukar mataki akan guda ɗaya. Amma da sun gane cewa wannan da ta yi za a ɗauki mataki a kanta, za ta me za su yi ko ba za su yi ba? Za su yi ba. Amma tun da suka ga an yi sakaci da abin, sai a ce a yin shari'a, yarinyar nan ma har sakinta aka yi ma aka ce to an dai bala belinta, sai gaba shari'a ta gaba. Kai ta je ta kama yi ma yarinyar da baddi. Kaga ma yanzu ita ma ba ma damuwan ai laifin da ta aikata ba ne. Kuma wannan hukuncin da aka mata shine daidai, shine zai kankara zanubin wancan kisan da ta mijin nata. An je lahira ba sauran shari'a, saboda ayin shari'ar da Allah yake so. Ba Allah ya ce wan nafsu bin nafs ba, wanda ya kashe rai a kashe shi, ba shi kenan ba. Wai sai gashi hannu tana inna lillahi wa inna ilaihi, ashe rai ba rai ba ne shi yanzu wanda aka kashe shin shi ba rai ba ne, san ran shi ne ya bar duniya. To wayanda suke goyon mata baya kan cewa bai kamata a kashe ta ba, wa ya mutu ya tashi, su ma a hirdinsu. Wallahi duk wanda ya goyi bayan cewa ta ɗaga kara a bisa rashin adalci da ta yi, Allah ba masoyinta ba ne, kuma maƙiyin Allah ne. Sannan akwai mutanen da sun kasu suna tausaya mata, to shi ma laifi ne, tausaya ma laifi ne. Baka ji Allah madaukakin sarki ke cewa idan an zo za a jefa mazinata ko wanda suka yi kazafi ba ko hukuncin kisa ya hau kansu, me Allah ya ce? Wala ta'khudhu bihima ra'afatun me fi dinillahi in kuntum me tu'minuna billahi wa rasuli. Allah ya ce kar ku musu sauƙi, ku tausaya musu a cikin addinin Allah idan kun kasance kun imani da Allah da ranar ƙarshe. Na Fadima ne wata gata nan, wannan matan Makhzumiya da aka ce ta yi sata za a yanke mata hannu, suka ce kai mana tausaya mata, kar Annabi ya yanke mata hannu, a je a samu Usama ya yi magana kaza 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 kaza. Da aka za ka samu Annabi ya ce, aka ce da Allah ka dan daga mata kafa mana. Dan nan idan Annabi ya ja ya ce yanzu zaka shiga tsakanin hukuncin Allah ne? Yanzu kuma hukuncin Allah kuke so ku shiga tsakani? A ko kuwa Annabi ya ce za ku shiga tsakanin hukuncin Allah ne, ku raba hukuncin Allah ku ce ba za a yi ba? To kuma masu tausaya mata za ku shiga tsakanin hukuncin Allah ne ko kuwa? Annabi ya ce na rantse da Allah, idan da na Fadima ne ‘yata wanda ka san dai ba wanda ya fi so irinta, idan an ce na Fadima kat, har kishiya Annabi ya ce kar a mata saboda kar a bata mata rai. Ko ba gane ba? Annabi ya zauna ya ji labarin cewa wai ga Aliyu ana zuga shi ya mana na Fatima kishiya. Kawai sai ta je ta samu Annabi ta ce kaji ko Aliyu zai min kishiya, ga can sun zugo shi. Annabi ya ce kishiya, yanzu ranki ya ɓace? Sai ya miƙe kawai sai ya hau mambari ya ce na rantsi da Allah duk wanda ya ɓata mana na Fatima rai ne ya ɓata mawa. Ta haka Aliyu bari gaya maka, wallahi ko dai Fatima ko dai wancan. In Fatima kake so ka zauna da ita, in kuma wancan ɗin da ya to saki Fatima. Wai da na faɗa mata wannan hadisi suka ce yawwa masha Allah. Wallahi wazaje suka ta kira rawa suka ce akar bakan labuji wata sabon fatawa da ya ce me faru? Ba ta musa ce hadisi ya tabbata daga Annabi cewa.
Cewa Annabi ya hada a yi mana na Fadima kishiya, da haka mu ba kar ku bana, kun ji ko? Da aka dawo washe gari sai na tara matan na sai, ok, abinda ku je ga mazajen ku kenan. To so nake kowa ta kama uba irin uban na na Fadima, ko kuwa kuma ta kama miji irin mijin na na Fadima. Idan ta kama ke ma bai halatta miki kishiya ba, ko ba shikenan ba? Suna da uba irin uban na na Fadima? Suna da miji irin mijin na na Fadima? To ba shikenan ba, sai a bar al'amara ai. To shikenan, ka gani Annabi ya ce to duk da wannan soyayyan kuma idan ka duba ta cikin 'ya'yan manzo Allah ba wanda ya kama da Annabi sak in ba na Fatima ba. Aka ce idan ka hango ta daga nesa tana tafiya, kai ka ce manzon Allah ne, sai dai ita mace ne kawai. Na Fatima, Allah ya kara mata yadda. Mu masoya Ahlul Baiti ne, 'yan Shi'a ku daina mana ƙarya, mu masoya Ahlul Baiti ne. To amma sai ce da na Fatima ne, ko da na Fatima ne ta yi wannan laifin, ya ce na rantse da Allah ba abin da zai hana bai yanke mata hannu ba. To kai yanzu da kake bata kariya, kanwan uwarka ce da kake cewa ba za a yanke mata hukuncin kisa ba? Kanwan uwarka ce? Ga Annabi ya ce ko da yashi ce zai yanke mata hannu. To kai kanwan uwarka ce da ba za a yanke mata hukuncin kisa ba? Shikenan sai a bar ta'addanci ya ci gaba da tafiya cikin ƙasa, kowa ko ya kashe wanda ya gada. Kwanaki ban na zaune fa can, ko shekaran jiya ne ina zaune a majalisi haka, ana dab da za a yi sallar isha, sai daga wani ya zo ya ɗoro bandeji a kai, ga sarkin Hausawa zaune, yanzu yana cewa wallahi sai na kashewa ne sarki, ina gaya maka ne kawai, yau ba zai kwana a duniya ba. Bai ma fa kawo labarin ba tukunna ya aka yi tukunna, bai ya hada su ba, amma yana gaya ba sarki, ko shi ya zo ya gaya ba sarki ne, wane yau he na kashe shi. Sarki ya ce kana hauka ne, ba ka kawo labarin me ya faru ba zai kace za a kashe wani, to je kashe shi. Me yasa yake cewa zai kisa? Saboda in yayi kisan ba komai za mu yi. Amma ya gane cewa ya kashe, wallahi zai tafi lahira shi ma ba zai yi ba. Ai kowa yana son rayuwar shi. Ana hauka ne kawai, shikenan za a ba kasa. Yanzu ba gashi show din da aka buɗe shi ta kashe mazaje, yanzu so kuke ku haramta mana aure, kowa yana ɗaɗɗa da matan shi. Ko kuma mata tukunna kuna so wai dalilin haka ne zai hana a kai muku kishiya, kowa idan ya ce zai kishiya ku ce za ku kashe shi ko? To sai ayi ba shikenan ba, sai an yi ku ta kisan. Allah ya shirya. Na'am.
Ana korafin cewa kisan nata na rataya ne. Maimakon ta zauna kan injin kawai ya ba ta, sai aka ce shi ma ai sai da ya raɗaɗin zafin wukan shi ta ma ba.
Na gode. Wasu suna cewa ai hukuncin rataya ne za a mata, wai hukuncin rataya ne na wahala. To barin tambaye ka, yanzu wanda ya zina ya taɓa yin aure, wani hukunci aka ce masa? A jifawa? Tsakanin jifa da rataya ne fi wahala? Ba jifa ba? To me yasa aka ce za masa jifan? Ka je ka duba ƙarƙashin bayanin, me yasa ba za a ɗauke shi da bindiga ya wuce ba? Usaimin ya kawo bayani akan haka cikin littafinsa, sharhin littafin Arba'un Hadis. Yace me yasa ba za a ce tun ba za ya cancanci hukuncin kisa ba a sa bindiga kawai a ɗauke shi ba, sai aka ce a jefe shi har sai ya mutu. Usaimin ya kawo bayani, ya ce wannan bayani yadda Allah ya kawo shi haka za a bar shi, ba dan kuma saboda lokacin da yake zinan ya ji daɗi duk jikinsa, da haka so ake ɗanɗana kuɗar don zunubin ya tafi. Ita ma ɗin kisan da ta masa kisan gila ne. Kuma a ƙa'ida na musulunci akwai inda idan mutum ya kisan gila babu yafiya, kashe shi ko zai. Fa ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan illa an yuqtalu, har dai zuwa dai ƙarshe. Allah ta'ala ka shirye da mu. Da aka jama'a lokaci ya riga ya ja, zan tsaya anan. Muna ba ma jama'a haƙuri, yau karatun kaba'ira da muke a wannan masallaci babu sai sati mai zuwa, saboda akwai wa'azi da zamu yi a Utako an jima tsakanin magariba da isha a masallacin Ahlus Sunna na Utako. Da aka karatun kaba'ira na an jima wanda za a yi sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.